NLC, ku tsaya tsayin daka, ku dage sai an tabbatar da albashin ma'aikata mafi ƙaranci 700,000, ku cire 500,000, 700,000 zuwa sama. Daidai kuka yi, daidai kuka yi. Saboda kafin gwamnatin nan ta hau, in dai za a faɗi gaskiya tsakani da Allah, mutumin da shike ansar naira dubu, mutumin da yake amsar naira 70 albashinsa, akwai da yawa wanda yake iya rayuwa naira 70. Naira 70 yake ko 70,000? 70,000. Akwai da yawa gidaje da suke rayuwa da naira 70,000. Yanzu wannan naira 70,000, wallahi tallahi, sai in mutum ya same ta, to yana buƙatar ta so bakwai sannan ya yi lalurar 70,000. Malejin da yake da 70,000 na kafin gwamnatin nan, to a yanzu yana buƙatar wannan 70,000 so bakwai. In 100,000 ne yake lalura su a wata, yanzu yana buƙatar 100,000 ɗin so bakwai. Duk abin da kake lalura da shi kafin gwamnatin nan, to yanzu kana buƙatar linkinsa sau bakwai. Yanzu da a ce mutum kamar irin da ba mu zuwa kasuwa, ba mu zuwa shaguna sayayya, ire-ire mu, duk wanda ya tashi yanzu ya saba sayayya, ya tashi ya je bayan kafin gwamnatin nan yana sawo takalma silifa ko yana sawo wani abu, sai ce yanzu bari ya je ya biya ya saya, sai ya yi mamaki. Idan an gaya masa kuɗin, sai ya kama an rena shi, kama an ɗauke shi wawa. Ni za ka ce mu kuɗi kaza? Ai na gaya muku, na je aka kawo takalma aka ajiye, ina son in sai takalma, sai aka ce wai 120,000. Na ce takalma da na girgiza girgiza na yi. Na ce wannan takalma da ake 120,000? Ce ai haka suke, malam. Na ce to, tattara abinka ka sa leda ka mai da su inda ka ɗauko su. Saboda haka NLC, ku tsaya tsayin daka akan wannan. Akwai kuɗi, akwai kuɗin za a iya biyan ku, akwai. Yawwa, mun ci ma gwamnatin tarayya albasa, akwai. Ina kuɗin subsidy da aka cire? Duk subsidy da aka cire gaba ɗaya, har na ilimi an cire, an cire na hajji, an cire na ilimi, an cire na NEPA, an cire na komai. Duk ina kuɗin suke? A biya ku. In aka biya ku, kuɗi za su ɗan yi circulating a cikin jama'a. Amma dai babban magana shine mu yi addu'a, mu roƙi Allah mafita. Ko da za a ƙara albashi naira miliyan goma goma ga kowane mutum, idan ba mu haɗa da addu'a ba Allah ya kawo mana sauƙi, to aikin banza ne, wahala kawai ƙaruwa za ta yi.